فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 4 ne ko 5 ga watan Rabi'u Nisani, Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 26 ga watan tara na shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka na Masjidul Qur'an, wanda yake makarantar Uthman bin Affan da Tahfizul Qur'an da ke nan garin Darai a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa, inda muka saba gabatar da darasinmu na sati-sati mai tafsirin Alƙur'ani mai girma, wadda a satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 50 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi akan aya ta 51, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Na'am. To Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya, ko in ce waɗannan ayoyi, ya yi mana umarni na hani, ya hana mu waɗansu abubuwa. Daga ciki ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi imani. Sai Allah ya ce: la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Kada ku riƙi Yahudawa da kuma Nasara, ma'ana Kiristoci kenan, kada ku riƙe su a matsayin auliya, ma'ana masoyanku, majibintan lamarinku. Kada ka sake ka riƙi ba Yahude, kawai ana nufin arne ko kuma ka duk wani kafiri, ba a so ka riƙe shi ya zamto shi ne masoyinka, abokin sirrinka. Allah ya ce kada mu yi haka. Ba'dhum awliya'u ba'd, su kafirai sashin su yana ƙaunar sashin su ne, ma'ana suna ƙaunar junansu su kafirai. Saboda haka har abada ba za su taɓa son ka ba a matsayinka na kai musulmi ne. Kafiri ba ya taɓa son musulmi. Ko da kaga kafiri ya ne maka dariya ta baki, to zuciyarsa ƙarya take yi. Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Tauba, ya ce: wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Su kafirai sahin su majibincin sahin juna ne, suna ƙaunar junansu. To idan kuma musulmai ba ku komo kuna ƙaunar junanku ba, kun yi irin abin da suke ba, to fitina da barna a doron ƙasa za ta faru kuma mai girma. To a nan sai Allah madaukakin sarki ya hane mu cewa kada mu sake mu ba da amanar mu ga kafirai, Yahudawa ko Nasara, dan Allah ya ce ba su da amana. Allah subhanahu wataala ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Hakika duk wanda ya jibinci lamarin sa, ya juya a gare su, ya miƙa musu wuya, ya ƙaunace su daga cikin ku, fa innahu minhum, to lalle yana cikin su. Ma'ana in dai ka ƙaunaci kafiri, to hakikanin gaskiya a ranar alƙiyama za a tashe ku tare da shi. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Ita rai tana tare da wanda take so ranar alƙiyama. Yanzu fa wani yana nan, idan ka zagi dan ƙwallon da yake so, to shikenan kun kama gaba da he kwana yana bakin ciki, yana jin haushin ka, he ku daina magana da shi, wai kawai saboda ka zagi wanda yake so a cikin yan wasan ƙwallon ƙafa, wanda yake supporter. To kaga shi yana can bai san da kai ba, kai kuma nan kana faɗa a kansa, kaga kai biyu babu kenan. To ranar alƙiyama kuma tare za a tashe ku da shi duk arnancinsa. Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala baya taɓa shiryar da mutanen da suke mushrikai ne, shine az-zalimin, al-mushrikin kenan. Az-zulmu huwa shirku, inna shirka la zulmun azim kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fatara alladhina fi qulubihim maradun, ma'ana an-nifaq kenan. Zaka ga waɗanda zukatansu akwai maradun, zaigun wa shakkun kenan, shakku da kuma karkata a zukatansu. Yusari'una fihim, kullun suna gaggawa cikin sha'anin kafirai. Duk wani munafikin musulmi za ka ga baya azarbabi, baya marari akan abubuwan da yake yi, yake gudana ne da kullun, sai idan lamarin kafiri ne ya taso. To a nan za ka ga azarbabinsa, a nan za ka ga saurinsa, a nan za ka ga azamarsa, a nan za ka ga ya ba da hankalinsa a wannan abu. To duk wanda ka ganshi musulmi ne, amma duk wani sha'ani na musulunci ba ruwansa sai sha'anin Yahudawa, to lalle akwai alama ta munafunci a zuciyarsa. Kuma hatta ma'amala ta yau da kullum, a cikin ma'amalolinka na ayyukanka na yau da kullum, sanya tufafinka, a amfaninka yawan wajen yin amfani da dama ko wajen yin amfani da al'adu irin nasu su Yahudawan, to lalle in dai aka ga kafiya a zarbabi, ko kuma daga an yi magana jim kaɗan haka ce ai bature ma ya ce kaza kaza kaza, ya bar annabi. Yi kullum a batun irin rikakkun yan bokon haka suke, in yau riƙa ai bature ma ya ce kaza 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 kaza. Su dama rikakkun yan boko na da can waɗanda suka sha tafi ƙarfinsu a bokon ba kuma ba addini, to hadisin su hadisin bature ne, ai turawa ma sun ce kaza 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 kaza. To wannan alama ce ta munafunci. Allah ya ce fataral ladina fi qulubihim maradun, za ka ga waɗanda zukatansu akwai munafunci, akwai rahin lafiya a wannan zuciya. Yusari'una fihim, kullun in ka ga azamarsu da gaggawarsu to a cikin lamarin Yahudawa ne. Yaquluna, sai kaga suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, ai muna yin wannan abun ne saboda muna tsoron kada wani jafa'i, wani bala'i, kairinsu, sharrinsu kada ya same mu. Muna tsoron kada wani haƙƙin ya biyo ta hannunsu su hana mu, shi yasa muke azama a cikin lamarinsu. Shine ya quluna nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoron kada masifarsu ta same mu. Su ne da komai, ai yanzu Yahudawa suka mallaki duniya, su suke da makamai, in baka irin abin da suke so shikenan sai su gama da kai. Wanda mafi yawanci waɗanda suke jagorancin ma wannan ƙasa suna karɓar umarni ne daga gare su. Yasa za ka ga sai kana kyautata wa shugaba ko mutum, kana kyautata masa zato, yana hawa daga sun masa magana. Ka san har yanzu fa da ake cewa mu a Najeriya wai mulkin kanmu muke yi, har yanzu ana mana mulkin mallaka, amma indirect ake mana mulkin, ba direct ba ne.
A shekarun baya an yi mulkin mallaka, su kuma sarakuna na gargajiya sai Bature ya zo ya goyi da bayansu, yake mulki indirect. Idan Bature yana so a yi abu a ƙauyen nan, to ba zai zo ya tara mai ce mai ba, sai dai je ya laɓe ya gaya wa sarki, shi kuma sarki sai ya samu, mu kuma he mu yi. Dama in ya gaya wa sarkin gari, shi kuma he ya gaya mai unguwa, mai unguwa kuma he ya gaya wa masu gida. Shikenan kuma kowane mai gida he ya umarci 'yan gidansa. Sai suka cimma manufarsu, da suka cimma manufa suka gama taza, sai suka jefar da su, suka ce ba su da amfani kuma. To haka a yanzu yawanci mulkin nan namu da kake gani indirect ake yi, suna da nasu bukatun. Hatta irin waɗannan abubuwan da ake fama na rikice-rikicen nan, za ka ga ƙasashen nan na duniya suna da nasu kasan a ciki. Za a yi rikici, za su kawo muku makamai, su za su yi cinikin makamai saboda ba su da arzikin man fetur ai kamar yadda muke da shi. Mu kuma nan mun haɗa, Allah ya ba mu arzikin komai da komai. To yawanci suna tsoron su ne saboda suna cewa muna musu biyayya ne, nakhsha an tusibana da'ira, saboda muna tsoron kada bala'in su ya same mu. Wannan inda za a samu ƙwaya ɗaya jarumi ya ce ba ruwansa da su, don Allah da Allah zai tsare, kuma sai sun ji tsoronsa saboda suna da tsoro. Saboda shi bai hure ba abin da ya fi tsoro irin mutuwa. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Su fa Yahudawa kowane ɗayansu yana burin bayan shekarunsa a ƙara masa ma wata guda 1000 ɗin. In an ƙara masa dubun ta ƙare, a ƙara masa ma wata dubun. Ya ga ke so ta zauna a duniya, suna da tsoron mutuwa. To amma zai ga zukatan mu kuma sun yi rauni, ya ga duk abin da suka faɗa sai mu bi su, saboda muna ganin su ne suke da ci gaban duniya, su suka iya sarrafa duk wasu makamai, mu kuma sun hana mu mu mallaki komai. Za ka samu katon injiniya a nan Najeriya bai iya kera allura ba, kuma injiniya ne, sai dai a kawo masa ita daga China. So ko China dan firamare ne zai kera ta. Wannan akwai wayoyi za ka gansu ƙanana waɗanda suke masu saurin lalacewa nan, to wannan 'yan firamare ne suke kera su a China, saboda su mulkin kansu suke yi, kuma suna karantar da yaransu ne da harshensu. Mu ko da aka zo saboda mulkin mallaka sai aka ce harshenmu da muka fi ji na Hausa ba da shi za a yi mana karatu ba, sai dai a yi ma da Turanci. Saboda haka ba ka ji kana zaune a aji gingirin kamar gunki, a zo a yi ta gwalangwalan tun baka san me aka ce ba, sai a ce an koya maka injiniyanci. Shikenan sai ka zama chief engineer, amma baka iya kera allura ba, sai dai a kawo ma. Ko musalla bai iya ba, gwara ma makerin garin su shi zai iya kera musalla, amma shi kuma gashi ya karanta injiniyarin bai iya kera musallar ba. To Allah subhanahu wata'ala ya ce idan da za ku haƙura kuma ku tsaya ga Allah madaukakin sarki, ku daina biya ta tasu, fa asallahu an ya'tiya bil fathi, to da sannu sai ga Allah madaukakin sarki ya zo muku da buɗi, aw amrin min indihi, ko kuma wani lamari mai girma daga gare shi. Allah ya buɗa muku hanya. Kun yi watsar da Yahudawa, kun ce ba ruwanku da shawararsu, ba ruwanku da constitution ɗinsu, kuma za ku yi amfani ne da tsarin Allah madaukakin sarki. To fa asallahu an ya'ti bil fatih, da sannan Allah sai zo muku da buɗi, aw amrin min indihi, ko kuma wani lamari daga gare shi wanda ba ku taɓa tsammani ba. Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina, su kuma waɗannan waɗanda suka yi wannan munafurcin, suka yi wa Yahudawa da Nasara biyayya saboda tsoron sharrin su, za su waye gari akan abin da suke koyewa a karan kansu sun zama suna nadama. Suna cewa ina ma ba mu yi ba, gashi yanzu Allah ya zo da buɗe. To wannan malamai suka ce ta sauka ne a zamanin Annabi kuma akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma munafukai, musamman ma jagoran su Abdullahi bin Ubayy bin Salul. Su ne waɗanda duk wani abu idan ya taso, inda Yahudawa ne, ya ga sun je sun haɗa kai da su, su je su munafurci musulmai a cikin Yahudawa, su ɗauki duk wani shiri da musulmai suke yi su gaya wa Yahudawa ko kuma Qurayshawa kafirai. To ne Allah madaukakin sarki yake wa muminai nasiha da kuma ƙarfafa gwiwa, yake cewa in kun kuka haƙuri ku tsaya kan addinin ku, fa asallahu an yati bil fatih, kuma Allah zai zo muku da budi. To wannan al fatih ne aka ce fatahu Makka, kuma Allah ya zo musu da fatahi Makka din.
Aw amrin min indihi, Imam Suddi ya ce amrin min indihi ne darbul jizya ala al-yahud wan nasara. Eh, da ya zamto an ɗora jizya ga Yahudawa da Nasara din, ya zamto ba Yahudi bai isa ya rayu a cikin musulmai ba sai ya biya wani kuɗi na musamman. Wa yusbihu alladhina, a su waɗannan waɗanda suka alladhina yuwaluna al-yahuda, waɗanda suka ƙaunaci Yahudawan za su waye gari da Nasaran daga cikin munafukai kenan, waɗanda suka nuna ƙauna da soyayya su ga Yahudawa da Nasara cikin munafukai za su waye gari alama asaru fi anfusihim, abin da suka ɓoye a zukatansu min al-mawalati, cikin ƙaunar Yahudawan nan, nadimina, suna masu nadama alama kana minhum mimma lam yajid anhum shay'an, cikin abin da suka kasance suna kai wanda bai ƙara da su komai ba, wala dafa'a anhum mahzuran, kuma wani abin bai kare su ga dukkan wani abin kyama ba da abin gida abin tsoron ba. Sun ɓoye, sun yi munafurcin, sun ɓoye ƙaunarsu ga musuluncin, amma kuma duk da hakan abin tsoron da ake gudu dai ba su tsira ba da gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yaqulu alladhina amanu, za su ke cewa da masu imani, a haula, masu imani za su ke cewa a haula alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum. Waɗannan da kuke gani, alladhina aqsamu billah, su ne suke rantsuwa da Allah jahada aymanihim, suna yin rantsuwa matuƙar rantsuwarsu, innahum lama'akum, wai suna tare da ku kenan. Allah madaukakin sarki ce ƙarya suke, habitat a'maluhum fa asbahu khasirin, ai sun ma bata ayyukansu ne, kuma wato za su waye gari a matsayin asararru. Wanda Allah madaukakin sarki ya ce yawma yab'asuhumullahu jami'a, ranar da Allah zai tashe mu gaba ɗaya da mu da kafiran. Allah ce fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, za su ke wa Allah rantsuwa kamar yadda suke muku rantsuwa. Wa yahsabuna annahum ala shay'in, za su ke tsammanin ai suna kan wani abu ne na kirki. Allah ce ala, ku saurara, ƙarya suke, innahum humul kadhibuna, maƙaryata ne. So wannan Yahudawa ko in ce munafikai suna so su mu'amalanci Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda suke mu'amalantar mutane. Munafiki idan ya je ga munafircin sa yayi higo cikin ku, ya nuna yana tare da ku, to wai so yake wannan abin da in ya je a ranar alkiyama ma ya faɗa wa Allah ai yana tare da ku. Har ma za ka ga suna tambayar ku musulmai suna cewa alam nusalli ma'akum, alam nasumu ma'akum, haba wani da wani, ba ma sallah tare da ku ne, ba ma yan azumi da ku ne? Eh, ƙwarai ku mun gan ku a masallaci, a kuma zukatanku suna nan. Yau mai qulu lil munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqta bismin nurikum kenan. Za su ce unzuruna naqta bismin nurikum, za su ga haske a jikin muminai, sai su ce ku jira mu, za mu ɗanɗani wannan hasken naku. Ƙila sai a ce musu irji'u wara'akum, ƙila irji'u wara'akum kenan, a ce ku koma bayan ku, faltamisu Nura, sai ku ɗanɗano hasken. Su abin da ake nufi da su koma baya su dawo duniya kenan, abin da bai taɓa yiwuwa ba. Su kuma abin da suka ɗauka, bari mu juyo baya mu ɗanɗano haske. Kawai suna juyowa Allah ya ce faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahama wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Kawai sai a saka wata katanga shikenan sai ta tare su. Batinuhu fihi rahama, cikin wannan katangar rahama ce, wa zahiruhu min qibalihi a baya kuma ga azaba nan ta gangamo za ta haɗiye su. To wai a wannan lokacin ne za su ke kiran mu'mini suna yunaduna alam nakum ma'akum qalu bala, ba ma tare da ku ne a duniya? Su yi haka ne, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. To wannan shine wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim. Waɗannan su ne za su ke ta rantsuwa da Allah, matuƙar rantsuwa, suna cewa innahum lama'akum, wai tare suke da ku. Allah ce ƙarya suke, habitat a'maluhum, ayyukansu ma gaba ɗaya ya ɓaci, fa asbahu khasirina, za su waye gari suna asararru.
Saboda me? Sun meƙa ƙaunarsu gaba ɗaya da jibintar lamarinsu gaba ɗaya zuwa ga Yahudawa maimakon muminai ‘yan uwansu musulmai. Kawai sai suka fi rinjaye da dukkan soyayyarsu akan Yahudawa. To kaga babu abin da za su cewa Allah subhanahu wata'ala idan an zo a ranar alkiyama. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Inna.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu. To har yanzu dai ana magana da masu imani waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hakaito su tun kafin abin ya faru, saboda shi Allah alimul gaibi ne. Malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne akan waɗanda suka yi ridda a zamanin Sayyidina Abubakar. Kaga tun kafin lokacin yayi kenan Allah ya yi maganar su. Allah ya ce man yartadda minkum, a wata kira'ar aka ce man yartadit minkum, duk wanda ya ridda daga cikin ku an dinihi, ya bar addinin sa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum. To da sannu kuma Allah zai kawo waɗansu mutanen waɗanda suke son Allah, ko kuma wanda Allah yake son su, wa yuhibbunahu, su ma suke son Allah, ma'ana radiyallahu anhum wa radu anhu kenan. Azillatin alal mu'minina, waɗannan waɗanda za a kawo waɗannan masu tausayawa ne ga mu'mini, amma kuma a izzatin alal kafirin, masu tsanani, masu zara ido ne, masu kuntatawa ne ga kafirai. Sifa kenan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne, Allah ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam masu tsanantawa kafirai ne, amma kuma ruhama'u bainahum, masu tausasawa ne. Dama kuma daga cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce huwa dhahikul qital, mai murmushi ne da dariya ga mu'minai, amma mai yaƙa ne ga duk wani kafiri. Yasa zaka ji ko magana ake a ce ai da wani da wani yanda ka san Annabi da kafiri, saboda shi Annabi kwata kwata ba sa hidi da kafirai, saboda makiya Allah ne. Yujahiduna fi sabilillah, waɗannan mutane za su yi jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wata'ala, wala yakhafuna lawmata la'im, sannan kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Allah ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan abin da Allah ya yi musu falala ce wanda yake bai wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah subhanahu wata'ala mai yalwatawa ne kuma masani ne. Allah madaukakin sarki ya ce innama waliyukumullahu wa rasuluhu, kadai wanda yake majibincin lamarin ku shine Allah da manzo, shine masoyi. Ba wani waliyi, babban waliyi sama da Allah. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru kuma fa awliyahum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Saboda haka innama waliyukumullahu wa rasuluhu wal ladzina amanu, kadai majibinta lamarin ku, waliyanku, ababan ƙaunar ku shine Allah da manzansa, wallazina amanu, sannan kuma sai masu imani. Dama kuma Allah ya faɗa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ya ce me? Allazina amanu wa kanu yattaqun. To ga hinan Allah ya ce wallazina amanu, da masu imani, Me ya sifofin su? Allah ya ce alladhina yuqimuna as-salata, waɗanda suke tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suke ba da zakka, wa hum raki'un, suna masu yin sallah, a masu yin ruku'u kenan. Allah madaukakin sarki ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Hakika duk wanda ya zamto yana ƙaunar Allah subhanahu wata'ala da manzansa, sannan kuma yana ƙaunar masu imani, to yana daga cikin rundunar Allah. Allah ce fa inna hizballahi humul ghalibuna, lalle rundunar Allah ita ce wacce take mai nasara. To wannan aya Allah yana ba mu labarin ƙudurarsa, ikonsa wanda yake mai girma akan dukkan wani wanda ya juya baya wajen taimakon addinin musulunci da kuma tsaye da shari'arsa. Ina Allah ce fa inna Allah yastabdil bihi man huwa khairan lahu minhu. Allah zai iya canza wanda ya bihi alkhairi, wa aqumu sabilan, wanda ya bihi tsayuwa akan hanya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa kenan lokacin da yake magana akan masu ba da sadaka cikin suratul Muhammad ko suratul Qital, da ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Yace ga kunan dai ana ta cewa ku ciyar domin Allah, amma a cikin ku aka samu waɗansu suna rowa. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, duk wanda ya rowa to ba kowa ya hana ba, kansa ya hana. Wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Allah madaukakin sarki a wadace ke, ku ne talakawa. Shine Allah ya ce wa in tatawallaw, in kuka juya baya ku ce ba za ku yi komai ba ma, yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya canza waɗansu mutanen waɗanda ba ku ba, sun la yakunu amsalakum, su zamto ba irin ku ba. A cikin suratul nisa'i ma da ya ce in yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. In Allah ya ga dama fa duk zai iya kashe mutanen duniyan nan yanzu yanzun nan, ya dawo da sabuwar halitta, kuma hakan a gurin Allah ba wani abu ne mai wahala ba, ba wani abu ne mai wuya ba gurin Allah madaukakin sarki. Yanzu yanzu nan zai gama da mutanen duniya gaba ɗaya kuma ya sake sababbi ba tare da wani ya hana shi ba, sannan kuma ba tare da ya sha wahala ba. A ƙarshe ƙarshen suratul nisa'i din ma sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma zalika Allah bi aziz, idan kun ki hakan bai zamto abin wahala ba a gurin Allah subhanahu wataala. To yin Allah ya ce fa sawfa yati Allah bi qaumin yuhibbuhu wa yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Hasan al-Basri, Imam Hasan al-Basri ya ce wannan huwa wallahi Abu Bakar wa ashabi, in ji Imam Hasan al-Basri kenan, ya ce wallahi wannan aya tana magana ne akan Sayyidina Abubakar da sahabbansa, ko kuma ce sauran sahabbai waɗanda suke goya masa baya. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. A wata fada aka ce hum ahlul qadisiyya, mutanen qadisiyya kenan. Lokacin da aka yi yaƙin qadisiyya, yaki ne aka yi da giwaye wanda aka saka, wanda ake yin sa tun zamanin sayyidina Abubakar ake wannan yaƙin, har sayyidina Abubakar ya bar duniya yaƙin bai kare ba, sai da Sayyidina Umar ya hau. A lokacin da ake yin wannan yaƙin ana yin sa ne a ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid, Saifullahi al-Masalul kenan. To a lokacin da sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Umar ya hau kan mulki, nan take aikinsa na farko ya tura wasiƙa, ya ce an sauke Khalid bin Walid, an naɗa Abu Ubaida bin al-Jarrah. Saboda a lokacin gaba ɗaya musulmai sun fara fitinuwa cewa in ba Khalid ne kwamandan runduna ba a cin nasara. Shi kuma Sayyidina Umar mutum ne mai tauhidi, baya so mutane wani abu ya ruɗe su su bar Allah. Sai ya ce to hi Allah yana yin abinsa da ya ga dama ko ba tare da wani ba. Shi ne ya ce an sauke shi, aka naɗa Abu Ubaida ibn Jarrah, aminul umma kenan, aminu hadhihi umma, amintaccen wannan al'umma. To waɗannan su ne a malamai suka ce da su wannan aya take. A wata fadar kuma aka ce hum qaumu min saba'in, mutanen saba'i, da Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatayn an yaminin wa shimal kenan, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arim, ya Allah ce wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatai ukhulin khamdin wa aslin Hagu da dama. Allah madaukakin sarki ya ce kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, washkuru lahu, kuma ku gode masa. Baldatun tayyibatun, wato gari ne tsarkakakke mai daɗin zama, wa rabbun gafurun, sannan kuma ga Ubangiji subhanahu wataala mai gafarta zunubai. Amma duk da haka fa a'radu, sai suka kauda kai, suka ƙi godewa Allah. Fa arsalna alaihim sailal arim, sai Allah ya aiko musu da wata mummunar iska ta ƙone duk wannan lambanan nasu. Wa baddalna alaihim jannatayn, sai Allah ya canza musu wannan gonakan da wasu abubuwa. Allah ya ce zawatai ukulin khamtin wa asalin, ya aka min sidrin qalil, sai aka kawo musu goriba maimakon gwanda, ya aka kawo musu goriba da magariya. In zaka ciro sai kaya ta take ka. Kaga ai ni'ima ba ni'ima a wannan yanzu, ni'ima ta kawo daga wannan gun ba don kuma ba saboda rashin godiyar Ubangiji. Da fa gwanda ce, kayan marmari, in ka shiga ga sanyi ga ni'ima, amma aka canza masa, aka kawo musu bishiyar goruba billi, wanda kafin ka ci goruba, duk lokacin da aka ce ka sha wuya, aka ce ta kai ka ga cin goruba, kana yin ba haya, kana tashi kila-kila za su zo su cinye kashin naka, saboda masifa ce kawai ka ɗebo. To wasu malaman suka ce wannan ayar a kansu ta yi magana cewa duk wanda ya juya baya akan addininsa, to Allah zai zo da waɗansu al'ummar ya canza shi, ya zo da waɗanda Allah yake so su ma suke son Allah, kuma suna masu tausasa wa mu'mine, masu kuma ƙuntata wa kafirai, sannan ba sa jin tsoron zargin mai zargi. To haka harkar addini ma take. Yanzu in ana aikin addini da kai, in ka ce kai ni wannan harkar na daina ta kaza kaza, ba a samun kuɗi ko kaza kaza dai wani uzuri, to kana barin gun sai Allah ya kawo wani mai gurbin ka. Kawai kana barin gun Allah zai kawo wanda zai mai gurbin ka. Wataƙila kai lokacin da ana yi da kai kana ɗan jin tsore tsore ma, shi kuma wanda Allah zai kawo sai ya ga shi baya jin tsoro. A wata fadar kuma ka ce ha'ula'i qaumun min ahlil yaman, mutanen Yaman da su ake wannan magana. Saboda haka dai azillatin alal mu'minina, masu tausasawa ne ga mu'minai, amma a izzatin alal kafirin, masu kuntatawa ne ga kafirai. Wannan malam ya ce hadhihi sifatul mu'minin, wannan su ne siffofin mu'minai alkal, siffa ta mu'minai cikakkiyar siffa. An yakuna ahaduhum mutawadi'an li akhihi wa walihi, ya zamto ɗaya daga cikinsu yana tausasa wa ɗan uwansa kuma yana ƙaunarsa, muta'azzizan ala khasmatin wa aduwihi, sannan kuma mai kuntatawa ne akan abokin husuma da kuma maki, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin waccan sura da ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufari ruhama'u bainahum. Malam ya ce wa fi sifatir rasul sallallahu alaihi wasallam annahu ladahukul qital, mai dariya ne mai kuma yaƙa ne. Fa huwa dhahukun li awliyaihi, mai murmushi ne da dariya ga majibanta lamarinsa, masoyansa sahabbai kenan. Qattalan li a'da'ihi, mai yaƙa ne mai kisa ne ga dukkan maƙiyansa. Allah madaukakin sarki ya ce yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im, suna yin jihadi dan Allah subhanahu wa ta'ala. La yarudduhum amma hum fihi min ta'atillahi, babu wani abu da yake dawo da su akan abin da suke kai na biyayya ga Allah madaukakin sarki. Haka ake son duk wani muminin kirki. Amma yanzu wai ga mutum yana kyamar yayi wani abu na da'a wai saboda zancen mutane, kawai kar ai ma surutu. Wani aka yi masa haihuwa ya ce kai wallahi ba dan ina tsoron surutun mutane ba da he ne sunana a masallaci ba he na tara mutane ba. To amma in kai a masallaci an dinga ma surutu, ka ji wai surutun yi he ka ce su za su ba shinkafa da zai dafa musu. Ai duk wanda ya zo ma surutu ya ce to kawo abin dafawa. Shi wani lokacin da aka yi masa irin wannan ce a masallaci za a yi, wata yayarsa ta zo ta ce a'a sai an tara mutane sun ya ce to kawo shinkafa. Ta kawo shinkafar shi ko ma aljihunsu Zargin mai zargi baya sa ya juya baya, surutun mai surutu da zagin mai zagi baya sa ya juya baya, bal zagin ma kawai ƙara ma ƙarfin gwiwa yake. In kana abu kaji an yi ba a cece ku ce, ai akwai matsala. Wallahu wasi'un alim, ai wasi'ul fadl kenan, me yalwatacciyar falala ne. Alimun bimman yastahiqu zalika mimman yahrimuhu iyyahu. Sannan kuma masani ne ga dukkan wanda ya cancanci wannan abin da kuma wanda ya haramta wannan falalar tasa. Allah madaukakin sarki ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu. Lalle kadai waliyan kuma jibantan lamarin ku ne Allah da manzo da kuma masu imani. Ma'ana laysal yahudu bi awliyaikum, Yahudawa ba su ne masoyanku ba, a'a, muminai su ne masoyanku da kuma Allah da manzo. Shine sufa sa Allah ce allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata. Ma'ana muminan da suke ba da, suka siffanta da siffa ta ba da zakka da kuma tsaye da sallah, yin sallah ingantacciya yadda annabi ya koyar, kabbara da kuma dukkan rukunan sallah da kuma cika dukkan wasu rukunan musulunci. Suna bautawa Allah madaukakin sarki kadai, ba sa shirka da shi, sannan kuma suna ba da zakka wanda yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora wa bayi akan su baiwa ƴan uwansu talakawa a matsayin su na mawadata. To suna yin haka. Wa hum raki'una, sannan kuma wani lokacin suna masu yin sujjada ma suke ba da sadaka. Wata rana aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, ya ga mutane suna ta nafilfili, wasu a suna yin ruku'u, wasu a tsaye, wasu a zaune. Kuma sannan sai ya ga wani mai bara ya zo yana neman taimako. Sai ya tambaye kuma yi wanda yake neman taimakon ya ga abin da aka bashi a hannunsa ya fito. Sai Annabi ya tambaye ya ce, shin ka samu wani abu a cikin neman da ka je? Ce eh. Waye ya baka? Sai ya ce wancan mutumin wanda ya ruku nan can. Yana zuwa kawai sai aka ga ai Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu. Ya ce kaga siffar mu'mina kenan. Eh, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una kenan. Suna tsaye da sallah, suna ba da sadaka, suna masu yin ruku'u ma. Gahi ruku'u yake yi amma sadaka yake bayarwa. To shine Allah ya ce waɗannan su kadai ne majibunta lamarin. Saboda haka babu baka da wani majibincin lamari wanda yake sama da Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wal ladina amanu, duk wanda ya juya wa Allah da manzansa baya da masu imani, to fa a sani in ka juya wa Allah baya da manzo da masu imani, to ka sani dai a wanda ya kaunaci Allah da manzansa kai, Allah ya ce to ka sani fa inna hizballahi humul muflihun humul ghalibuna. Rundunar Allah ita ce wacce take za ta rabauta, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Mujadila ko Mujadala, ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Allah ya gama zartarwa, ya hukuntar, Allah ya wajabta wa kansa, ya ce la aglibanna, hada lamu da kasami ba, ya ce wallahi ni zan yi galaba da manzannina. Inna Allaha qawiyyun aziz. Dan ma ka tabbatar abin sai ya bar Allah ce qawiyyun ne, mai ƙarfi ne kuma azizun mabuwayi. Shine Allah ya ce la tajidu qauman, dama baka taba samun waɗansu mutane su kasance yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sun yi imani da Allah da ranar lahira, kuma ka same su yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, ka gansu suna ƙaunar wanda yake kin Allah da manzansa. Zai wahala ka samu mai imanin da yake ƙaunar maƙiyin Allah da maƙiyin manzo. Waɗannan fa walau kanu aba'ahum fa, ko da iyayensu ne, aw abana'ahum ko ƴaƴansu ne, aw ikiwanahum ko ƴan uwansu, aw ashiratahum ko danginsu. Kaji Allah madaukakin sarki ce to in dai ka cika wannan sifar, Allah ce ulaika kataba fi qulubihimul iman. To wannan Allah ya wajabta imani a zuciyarsa, imani yayi katutu a zuciyarsa. Sannan wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah zai karfafe shi da ruhi daga gare shi ne mala'ika Jibril kenan. Sannan wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sannan kuma a shigar da shi aljanna, a yigar da su aljanna wacce take koramu suke gudana a ƙarƙashin ta, khalidina fiha, za su tabbata a ciki. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ya ce ulaika Hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala, Allah ya ce inna hizballahi, lalle ku saurara, rundunar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, humul muflihun. To a can kuma ya ce humul ghalibun, su ne masu rinjaye. A cikin suratul mujadala kuma ya ce humul ghalibuna, a muflihuna, su ne masu nasara, masu rabauta. Shine malam ya ce fa kullu man radiya bi wilayati llahi wa rasulihi wal mu'minina, duk wanda ya yadda da soyayyar Allah da manzo da mu'minai, fa huwa al muflihu fid dunya wal akhirah. Kaji ne mai raban duniya da lahira. Sannan wa mansurun fid dunya wal akhirah, shine mai nasara duniya da lahira. ولهذا قال الله تعالى, saboda haka ne Allah madaukakin sarki ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Lalle duk wanda ya so Allah da manzo da masu imani yana cikin rundunar Allah, kuma rundunar Allah ita ce rundunar nasara. Allah ka sa mana daga cikin masu nasara. A gaba sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Na'am. To yau fa gaba ɗaya karatun nan namu akan masu imani yake karewa. Duk ayar da muke fara karanta za ga da ya ayyuhal ladina amanu take farawa. Kaga kenan yau dudun mu'mini yake. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul ladina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iba. Kada ku riki wanda ya riki addinin a matsayin izgilanci da wasa. Kada ku riƙe, kada ka saurare su. Waye? Allah ya ce min alladhina utul kitaba min qablikum, cikin waɗanda aka bawa littattafai kafin ku, Yahudawa da Nasara kenan, wal kuffar, da kuma kafirai, auliya, kada ku riƙe su a matsayin masoya. Duk dai waccan magana dai ake ya kamar dai a ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Shi fa Qur'ani fa da kake ganin sa fa kawai jujjuyawa ake, gaba ce take komawa baya. A wata ayar sai ka ji sak irin wata ayar, wata ayar kuma ka ji irin waccan. Fasaha ce tsantsa a ciki. Kaga wannan da aka ce ya ayyuhal ladina amanu tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya. Allah ya ce wattaqullaha in kuntum mu'minin. Ku ji tsoron Allah inda kun kasance mu'mini. Ma'ana kada ku riki duk wanda suka riki addinin ku a matsayin wasa da izgilanci, musamman ma cikin Yahudu da kuma Nasara, kada ku riƙe su masoya. Shine a cikin suratul Mumtahana kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Kada ku ke sanya ƙaunar ku a cikin su. Wa idza nadaitum, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza nadaitum ila salah, irin su ne fa idan an kira su zuwa yin sallah, ittakhaduha, sai suke rikar sallar a matsayin huzwan wa la'iba, abun wasa da izgilanci, suna cewa adun gure. Allah madaukakin sarki ya ce zalika bi annahum qaumun la ya'qiluna. Kaji Allah ya ce musu mahaukata ne su, waɗannan wasu mutane ne waɗanda suke la ya'qiluna, ba su da hankali. Kaji duk wanda yake ɗaukar sallah a matsayin abin izgilanci, adun gure, to mahaukaci ne, dabba ma ta fi shi. Wani ya ce lokacin da suka je su kowar ne can kuɗin nan suka je suna yin aikin gini, lokacin sallah ya suka share ko suke sallah, duk aka zo aka kewaye su, wai an ga suna adon guri, ana ta mamaki, su ba a saba gani ba. Ya ce daga garin da suke, daga inda ake samun masallacin juma'a, sai ka kashe ₦1000 za ka samu masallacin juma'a, sai ka yi doguwar tafiya. Irin waɗannan mai wanda sauraron su za ka tsaya ka yi ka ƙaunace su.
Su sallar su wai ba irin tamu bace ba, su ba sa irin wannan yayatawar ka zo ka a dinga nuna wai ina yi ɗin nan. A'a, su kawai su ba sa so a san suna yi. Mu duk wani abin da muke wai mun saba ka'ida. Ya za a yanzu ka yi sallah sai ka zo ka kwalla da ƙarfi wai a san kayi? A'a, su a ɓoye suke kaya su. Munafukai ne, bai suke ba. Saboda haka su wai rashin ladabi ne ga Allah ka zo ka kake kwallawa ko kana kiran Allah. Eh, su wai fahimtar su kenan. Ko ka zo kana kwalla kana Allah, ai ka raina Allah ma, kana kwalla masa kira. Su kuma ba su san hikimar shi ne a kwalla na nesa ya je ya san lokacin sallah yayi ba. Shi wannan wai muƙabala ake da shi bai nan haka. Eh, muƙabala ake da shi. Wannan hujja ce. An ce ba sa sallah, ya ce ai su ba wai ne ba sa yi ba, suna yi, amma ba irin wannan taman tariya ba ta nunawa dole wai sai an ji kayi, sai ka kwalla, ba aya ba hadisi kuma. To dama ƴan ƙala ƙata ne su ma, ƴan ƙala ƙata ne, saboda in suna yi ma ba ta da kai, ba ta da adadin raka'a. Sannan kuma shi dama ɗan ƙala ƙata tun da aka ce zakka a cikin Qur'ani, shi ba ruwansa da cewa ta kai nisabi kaza. Daidai da kankana in ya saya ƙwaya ɗaya ya fi da zakkarta. Kankana ya fi da biskit in ya saya ya fi da zakka. Tafasa aka ciro za a yi dambu ko zogale, ya fitar masa da zakkarsa. Shi yasa malaman su suke cin banza. Allah ba ‘yan ƙalaƙata ne kawai, da molanka suke fassara Qur'ani. Da aka ce wa aqimu salata, a tsaye da sallah, wai kar a yi kenan, wai su abin da ake nufi. Ka ji wani molanka fa, kar a yi. To irin waɗannan su ne wa idza nadatum ila salati takabuha huzwan wa laiba. Aka ce musu ayi sallah suke ɗauka ta yi wani abun izgilanci ma, wasa ne ma wannan ayi. Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la yaqiluna. Waɗannan mutanen ba su da wani hankali, mahaukata ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.